Alhamdulillah, S. Bono ya mutu da kalmar shahada. Ganduje ya yi magana a kan mutuwar. Kamar dai yadda kowa ya sani, ita mutuwa wajibi ce, wato dole ce. In dai har mutum yana numfashi, wata rana sai an zare wannan numfashin, ko ya shirya ko bai shirya ba. To amma inda matsalar take, yaya aka tafin? Yaya ƙarshen mutum ya kasance? A nan maganar take. Malamai magada annabawa sun tabbatar mana da cewa ƙarshen mutum a rayuwa, wato abin da yake yi a ƙarshe wanda aka cire ransa a lokacin da yake aikatawa, idan za a tashe shi a ranar alkiyama, akan wannan abin za a tashe shi. Don haka idan ya yi mummunan ƙarshe, to akan wannan mummunan ƙarshen za a tashe shi. Haka idan ya yi kyakkyawan ƙarshe, shi ma a kansa za a tashe shi. Yanzu idan aka zare ran mutum a lokacin da yake tsaka da tiƙar rawa tare da matan banza, ko kuma yana tsaka da shan giya, kawai sai aka ga ya faɗi ya mutu. To yawanci irin wannan sai dai kaga mutane suna cewa Allah ya ji ƙanshi ba tare da wani ƙarfin gwiwa a tattare da su ba, saboda suna faɗa ne kawai cewa Allah ya ji ƙanshi, amma tabbas sun san cewa akwai matsala. Idan kuma ya kasance mutum an zare ransa a lokacin da yake tsaka da karatun Alƙur'ani ko kuma yana tsaka da yin sallah, wataƙila ma ya je sujjada aka zare ran nasa, to kowa zai ringa cewa Allah ya ji ƙanshi ya masa rahama da cikakken ƙarfin gwiwa, saboda kowa ya san cewa ya yi kyakkyawan ƙarshe, kuma akan wannan kyakkyawan ƙarshen za a tashe shi a ranar alkiyama. To Darakta Aminu S. Bono dai, idan muna alhinin mutuwarsa ko kuma muna jimami, to ya kamata kuma mu ce alhamdulillah, domin ko ya samu kyakkyawan ƙarshe, irin wanda kowane musulmi yake burin samu a ƙarshen rayuwarsa. Aminu S. Bono ya tafi zuwa ga Allah a lokacin da yake furta kalma mafi tsada akan harshensa, wadda ita ce kalmar La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bari kuma ku ji daga bakin ɗan uwansa akan wannan al'amari na farin ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallahu, suna na Adam Sadiq Ambassador.
Na'am.
Yawa. Malam Abubakar ne S Fulani ko?
Eh, suna na Abubakar Siraj Ɗandago wanda aka fi sani da S Fulani.
Na'am, akwai sanarwa da muka samu yanzu a social media na rasuwar Aminu S. Bono, wanda kuma an ce mana kai ɗaya ne daga cikin 'yan uwansa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma daga baya sai zamo an samu wasu rubuce-rubucen suna ta zuwa cewar ba bai rasu ba, dogon sumayi, yana asibiti, yana cikin wani yanayi da sauransu, kuma gashi da yawa kafafen sadarwa ma sun sanar da rasuwar. To shine muka ce bari mu bincike na kusa da shi mu ji menene hakikanin gaskiyar magana.
To kamar yadda ka faɗa, ni ɗan uwansa ne kuma ni ne autansa a maza.
Na ma'ana dai kamar kai ƙani ne a wajen shi ma kenan.
Ƙani ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
To.
Kuma Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Yadda Allah ya tsara rayuwa, in ya halicce mu za mu koma gare shi. To Malam Aminu lokaci yayi, sai dai mu masa fata Allah ta'ala ya haɗa shi da masoyinsa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To Malam Abubakar, abin ya yaɗu sosai, al'umma suna cikin alhini da juyayi. To kuma saboda yanayi na yanda ake sakin maganganun, wasu kan ce haɗari yayi, wasu kuma suna cewa wani abin da ana ta rarraba maganar rashin lafiya yayi ko kuma dai ajali ne kurin wanda Allah ya kashi.
To ai idan ka ce ajali, ai ka riga ka gama magana. Shi ajali idan ya riga yayi, ko da lafiya ko ba lafiya, ko hatsari ko ba hatsari ba, to dole a amsa kiran Ubangiji. Amma dai abin da nake tabbatar maka shine ba hatsari yayi ba, domin da kansa ya tuƙo mota ma ya kawo kansa gida. Suka zo gida, kuma bayan ya shiga gida kuma Allah ya sa ciwon ciki ya turnike shi. Nan yan uwa da suke kusa suka yi yunƙurin su kai shi, musamman makota, su kai shi asibiti, asibitin da yake nan wajen Samigu. To kuma kafin ma a ƙarasa Allah ya karɓi rayuwarsa, ko kuma in ce bayan an je ba ɗauki lokaci ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Dama tun ana yi masa gwaje-gwaje yake faɗa cewa shi fa lokacinsa ya yi, amma daina gwaje-gwaje. Kuma a cikin haka Allah ta'ala ya karɓi shahadarsa, domin yana kalmar la ilaha illallahu, yana kuma kiran sunan masoyinsa Annabi Muhammadu Muhammadu Rasulullahi, Allah ya karɓi ruhinsa. Yana ciki na ciki na, kuma daga baya ya yi kalmar shahada ya koma ga Allah subhanahu wataala.
Allah Ubangiji ya karɓi uzurinsa ya ba da haƙuri.
Amin. Amin.
Muna taya yan uwa gaba ɗaya juyayin wannan babban rashi da aka yi wa masoya manzon Allah
sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Allahu Akbar. Ita kanta mutuwa ta silar ciwon ciki shahada ce, kamar yadda hakan ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan kuma ciwon cikin ga kuma ɗungurungum, wato kalmar shahada, ya tafi da wannan kalma mai daraja a bakinsa. Tabbas wannan shi ake kira kyakkyawan ƙarshe. A safiyar yau Talata ne dai aka yi jana'izar marigayi Aminu S. Bono bayan Allah ya karɓi rayuwarsa a jiya Litinin, wato sai da ya kwanan keso kenan kafin a kai shi makwancinsa. Ga kuma abin da muka ɗauko a lokacin da muka je jana'izar, wadda aka yi ta a unguwar Ɗandago a jihar Kano. A nan dai ana ta ɗan magana ne cewa ga masallaci ya kamata a shiga a masa sallah. Wasu kuma na cewa ai masallacin ba zai ɗauki yawan al'ummar da suka zo ba, don haka sai dai a fita kan titi a yi masa sallah. To a nan kuma shi ma dai tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, wato Abdullahi Umar Ganduje, wannan mutuwa da aka yi ta Aminu S. Bono ta jijjiga shi, kamar yadda ya bayyana hakan. Ganduje ya ce Aminu S. Bono ya rasu a lokacin da masana'antar Kannywood take tsananin buƙatarsa, inda ya ƙara da cewa wannan rashi da aka yi ba iya jihar Kano ya shafa ba, ya shafi Najeriya ne baki ɗaya. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na tsohon gwamnan, mai suna Edwin Olofu, ya bayyana. A cikin sanarwar, Ganduje ya ce, Bono ya yi tsayuwar daka domin ganin masana'antar Kannywood ta ci gaba, saboda jajircewarsa wajen bunƙasa ɗabi'u da halaye na gari na al'ummar Hausa Fulani. A cikin sanarwar, Ganduje ya ce, Aminu S. Bono ya kawo gagarumin ci gaba a cikin masana'antar Kannywood, wanda dubunnan matasa suka amfana da shi, ya kuma ƙara da cewa, ina so in yi amfani da wannan lokacin wajen miƙa ta'aziyyata ga iyalansa da abokan sana'arsa na Kannywood bisa rasuwar Aminu S. Bono, guda cikin daraktoci masu fikira a masana'antar Kannywood. Yanzu kuma ga wasu 'yan bidiyoyi guda biyu a taƙaice da marigayi Aminu S. Bono ya yi su kafin rasuwarsa, masu cike da ban mamaki da ban al'ajabi. Bar ku ji abin da ya faɗa a cikin bidiyoyin guda biyu.
Duniyan nan ƙaɗanci, rayuwar da za a yi a ranar lahira rayuwa ce wadda babu zazzaɓi, babu ciwon kai, babu bacci, babu jiya, babu yau, babu in an jima, babu wata shekarar, ba bara, ba baɗi. Rayuwa ce za a yi ta sadidan, rayuwa ce za a yi ta wadda Allah ne kaɗai ya san irinta, rayuwa ce wadda za a yi ta wadda ba ta da kamanceceniya da irin wannan rayuwar da muke. Annabi yake cewa hasatu ummati sittuna aw sab'una. Yawanci annabi ya ce girbin al'ummata, ƙarshen nunarka a rayuwar duniya shine 60 ko 70. Jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah, domin lallai idan mutane suka zama suna cikin al'ummar da ake ɓatanci ga manzon Allah, to wannan al'umma tana cikin musiba, wannan al'umma tana cikin bala'i, wannan al'umma tana cikin narko na Ubangiji. Wallahi na rantse da wanda raina yake tafin ƙudurarsa, Allah ba zai ƙyale mu ba, Allah ba zai bar mu ba. Ana taɓa bawansa, ana taɓa wanda ya fi so, ana taɓa wanda yake ƙauna, ana taɓa wanda ya yo mu dan shi, ana taɓa wanda yake wa rayuwa stamfi. In manzan Allah ya ma stamfi ka wuce, ana taɓa shi, Allah ya bari? Ba zai bari ba. Jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah.
Ba dan fim ba da ya ɗauke min hankali, wallahi yanzu in an ce maka ina yin tafsiri a watan Ramadan ko kuma dai ina karanta wani littafi daga cikin manya-manyan littattafan musulunci, wallahi ka kai mamaki.
A to, me abun mamaki?
To ko yanzu bari na gaya maka. Ka gani a makaranta ta ta islamiyya da ta allo da na a aji na ƙarƙashi na, wallahi akwai sama da mutum 50 da na saukar da su Alkur'ani. Tun daga Suratul Kahfi muke karatu, muke muraja'a su biya har a yi musu jaraba a tabbatar sun sauke har Bakara. Kaga izifi 30 ke da abin da yake faruwa. Gani ake idan kana yin mu'amala ta fim, ba wanda yake yin mu'amala fim sai karuwai da 'yan daudu da wayanda ba su je makaranta ba. Kuma ba haka bane ba. Sama da mutum kaso 80, wallahi tallahi, za ka ga tarbiyyar da suke da ita ta addini da ilimin da suke da shi na addini, wallahi tallahi Sun kai kaso 80 a cikin harkar. Kawai inda abin yake larura take, kullum mutane in sun tashi kallon abu, to sai su riƙa kallon negative side, ba sa ƙoƙari su shine their eyes su duba su ga a cikin abubuwan nan da ake ciki akwai wa'anda fa malamai ne, akwai wa'anda daga babban gida suka zo, wasu daga gidan sarauta, wasu daga gidan malanta, da irin mu almajirai kuma.